3 ta fi ne 1 over 4 yawa. Ƙari ne, amma manzo Allah bai faɗe ta a farko ba, saboda a farko kowa da karsashinsa da ƙwazonsa da himmarsa, yanzu za a fara ne kwafsa yaƙin. To yanzu an yi yaƙin, kowa ya gano inda yake da kuskure, kowa ya gano inda yake da rauni, kowa ya ga inda makaminsa ya dakushe, kowa ya ga inda ya hangi mutuwa. To an dawo, sai manzo Allah sai ya ƙara ɗaga rafi ma'anawiyar tasu, sai ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. To yanzu ba 1 over 4 ba ne, 1 over 3 ne, dan a ƙara me ƙarfafa musu gwiwa. Allah ya sa an gane. Wannan strategy ne na shugaba. Ana son shugaba ya zama mai kaifin basira, mai dogon hangen nesa da tunani. Haka ake da buƙatar shugaba. Ba a son shugaba ya zamanto tunaninsa a baya ko tunaninsa a tsakiya, sai wani ya zo ya angiza shi. A'a, nasa ake so ya wuce na bayan, sai su ringa hangensa. Haka ake da buƙatar shugaba. Shi yasa manzo Allah a farko sai ya ba su 1 over 4. Na biyu an gaji, wani yana buƙatar ma an cire masa hannu, ko an yi kaza, ko dokinsa ya mutu, ko an masa kaza. To yanzu an ƙara ɗaga darajarka. To haka ma darajar da matsayin yake a gurin Allah. Su sahabbai ba ganima suke kalla ba, a'a, makomar a gurin Allah. Ma'ana kamar kana da 1/4 na daraja a gurin Allah ga wanda ya je yaƙin. Ba wai ganima suke kalla ba, don su wasu damu da ita ba. Mutumin da zai wata ɗaya ba girka abinci a gidansa ba, mutumin da zai kwana ya ɗora matashi dutse ya matashi da shi, mutumin da yake cin ganyen bishiya ya rayu, shi ne wata ganimar duniya za ta su ma zahirin ake faɗa, amma su baɗinin suke kalla saboda imaninsu a gurin Allah. Kai ne yanzu aka ce maka 1 over 4, sai ga ai dukiya ce mai yawa, to ba za ka samu wannan percentage din. Irin yadda shugabanninmu suke, suna ƙirƙirar aiki sai a ɗauki 10%. Kafin a yi aikin, arne azzalumi ya zare 10% ɗinsa. Azzalumi ya fitar da aikin, kafin a gama aikin ya zare 10% ɗinsa saboda zalunci. Kuma yana nuna wa mutane wai shine ya aikin, har in ya gama ya sa sunansa a jikin aikin, saboda ya raina hankalin mutane. Ba kuɗin ubansa ba, kuɗin uwarsa ba, amma yana sa sunansa a jiki. Da ko kuɗin babanka da babanka mana kai aikin, sai ka rubuta sunanka a jiki. A da kuɗin al'umma kai. Da hikima ma suka riƙa yi shugabannin, sai a sa shekarar da aka yi aikin, ko government property sai a sa shekara. Duk mai hankali ya san shekarar da aka yi, shekarar mulkin waye wane. Ba buƙata sai ka sa mana sunanka a jiki, dan ƙauye kawai. Kai ya zo ka wawaitar da hankalin mutane. Kai ne ba gidaje kawai, dan ƙauye, wanda nan da wasu ya zo a zage ka da wannan abu, domin kana yin wannan abin wataƙila kan ka zama mulkin abin ya lalace. Dan Allah, ba haka suke aikin ba.